وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 25 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 10 ga watan 12 shekara ta 2001 miladiya. Jiya mun tsaya ƙarshen suratul Fajr, yau kuma za mu tashi farkon suratul Balad, wanda ita ce sura ta 90 kuma sura ce Makkiya mai ɗauke da ayoyi 20. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد.
Ubangiji ce la uqsimu bi hadha balad, ina rantsuwa da wannan gari, wato haza ishara ne zuwa ga garin Makka. Wa anta hillun bi hadha balad, kuma kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hillun halal ne a gare ka yaƙar wanda ya yake ka bi hadha balad cikin wannan gari, wato cikin garin Makka, wanda kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yadda wani ya ɗauki fansa ta koda an yi masa kisan kai ya ce zai kashe wanda ya kisa dan a cikin Makka ba, ko da yan haddi ne, ko da haddi malamai sun yi saɓani kan cewa shin a iya tsayar da haddi na wanda ya kisa a kashe shi cikin Makka, ko kuma sai an fita daga cikin hurumin Makka. An gane ko? Shine ma'anar wa anta hillun bi hadha balad, wato an halatta maka kai farmaki ko mayar da martani game da dukkan wanda yake zai yake ka a cikin garin Makka. Ko kuma ya zanto a'a an halatta maka yiwuwar kisa ga wanda ya cancanci kake shi a cikin Makka a wani lokaci kayyadajje, wani lokaci sananne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce ya ce Ubangiji ta'ala ya mayar da Makka ta zama hurumi wanda ba ta halatta yin kisan kai a cikin ta. Ni kaina an halatta min ita ne wani awa ɗaya a cikin yini, daga nan gurin aka sake haramta ta har ya zuwa ranar tashin kiyama. An gane ku? Shine ma'anar wa anta hillun bi hadha albalad, ko kuma zan ce alhillu ana nufin mazauni, wa anta hillun kai kana zaune a cikin wannan gari, ma'ana na rantse da wannan gari don kasancewar alfarmar kana zaune a cikin sa. Wa walidin wa ma walad, ina rantsuwa da mahaifi da abin da ya haifa. Mahaifi annabi Adam alaihi salam, abin da ya haifa zurriyarsa gaba ɗaya kenan. Waɗansu malamai suka ce mahaifi ana nufin Annabi Ibrahim alaihi salam, wa ma walada abin da ya haifa wato zurriyar annabi gidan Annabi Ibrahim kenan, musamman salihan cikin shi, irin waɗanda lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Ubangiji ta'ala ya sanya shugabanci ga shi da zurriyar gidansa, da yake wa min zurriyati, sai Allah ce la yanalu ahdi az-zalimin. To waɗanda suka cancanci shugabancin waɗanda ba azzaliman ba, su ne waɗanda Allah ke rantsuwa da su. Abin da waɗansu malamai suka faɗa kenan. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika mun halicci dan adam fi kabadin. Lafazin kabad yana nufin al-mashaqqa wa shidda. Mun halicci dan adam cikin wahala, mun halicci dan adam cikin kunci, domin da yana ciki cikin kunci, kuma mahaifiyarsa na ɗauke da shi, tana fama da kwarnafi, tana fama da amai, aka zo haihuwa ga cutar nakuda, rashin lafiyar nakuda, duk wannan kabad ne. Bayan an haife shi, ɗaukan ɗawainiyar shayarwa da reno, dukan wannan kabad ne. Kuma bayan an riga an yaye shi, lokacin da haƙuri ya fara fitowa ya damu mutane da zawayi, wannan ma duk kabad ne. Sannan ya fara tatata, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, duk kabad. Har zuwa lokacin da ɗan adam zai girma ya zama kabad a wajen mahaifiyarsa, wajen mahaifinsa, ciyar da shi, shayar da shi. Bayan ya zama mutumin kansa, to kuma kabad ɗin zai dawo kansa wajen ɗaukar ɗawainiyar aure da ciyar da matar da zaunar da ita. Sannan kuma a haihu an shiga kabad kuma ɗawainiyar ƴaƴa kenan.
Ana nan ya haihu, ya je ya haihu, ya sake haihuwa, duk yana cikin kabar har yanzu tsufa ya zo, to kuma kabar ya zo. Da kada kalaka mal insanu fi kabar. Haka waɗansu malamai suka fassara, wato wahala ita ce kabar. Waɗansu suka fassara kabar shine al-istiwa, daidaitar yanayi, tsarin halitta mai kyau, zubi da dini wanda ɗan adam ke da shi wanda ya sha bamban da sauran halittu. Da kada khalaqal insana fi ahsani taqwim. An gane ko? Thumma radadnahu asfala safilin. To wannan shine dai kabar ko wanda ko na, amma ma'anar farko ta furin jayi. A yahsabu an lan yaqdira alaihi ahad. Dan adam yana tsammanin cewa lan yaqdira alaihi ahad, ba wani wanda yake da ikon kuntatawa a kansa, ko ba wani wanda yake da iko a kansa, ba mai kudura a kansa, ko da Ubangiji ba da kudura a kansa kenan. Yaqulu ahlaktu malan lubada, sai dan adam ya rinka cewa ahlaktu malan lubada, wallahi na kace dukiya mai yawa, bara kaza na fitar cikin zakka, bara wancan kaza, bana kuma ga abin da na yi. Yayi sha wato kuka bisa ga abin da ya ciyar, imma na haƙƙin Allah wanda yake na wajibi, imma na haƙƙin iyalinsa, ɗawainiyarsu, abincinsu, suturarsu, kuɗin makaranta, ya ji cewa kai na yi kaza, ai abin da ya sai dai hankala, ai wahala ta yi yawa, ahlaktu malan lubada, na ciyar da dukiya mai yawa. Bayan idan an kwatanta tsakanin abin da ya ciyar da abin da ya taskance, wanne ya fi yawa? Wanda ya taskance ya fi yawa, amma yana raki yana kuka. A ya hasabu an lam yarahu ahad, yana tsammanin babu wani wanda ya gan shi ya lissafe ne ya kashe din, nawa ya samu, nawa ya kashe, kuma nawa ya saura, tsammanin sa ba za a yi masa wannan kididdigar ba, ko ba mai yin wannan kididdigar sa tare da shi. Sai ce
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
Allah ce alam naj'al lahu aynayn, shi dan adam ɗin nan ba mu sanya masa idanu guda biyu ba, wanda da su yake bambance tsakanin launuka, fari da baki da ja da yalo da kore da sauransu. Wa lisanan wa shafatayn, ko ba mu sanya masa harshe ba tare da labba guda biyu, leɓe na sama da leɓe na ƙasa, wanda su suke suturce haƙuransa, baya bayyana su lokacin da buƙatar hakan ta kama. Wa dai na kun najidayyin, ko muka kullum da su hanyoyi guda biyu. Shi dan adam annajdu ana nufin hanya, ko da yake ba kowace hanya ba, galibi a larabci idan an ce annajdu ana nufin at-tariqu fi makanin murtafi, hanya da ke kan tudu ita ce annajdu. Kasance tana kan tudu kaga ta zama abar hangowa daga nesa. Ina fata an fahimta, domin ko tafiya take a kwanta idan doguwar hanya ce mai nisa, abin da yake gangare baka gani ta, amma abin da yake can nesa kan tudu sai kana hango hanya. To sai Ubangiji ta'ala ya bayyana da hanyar shiriya da hanya ta ɓata cewa a sarari suke irin yadda hanya da ke kan tudu ake iya hango ta daga nesa. Ya bayyana da waɗannan hanyoyi guda biyu ta hanyar saukar da littattafai, ta hanyar turo da manzanni. Wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimina. Allah ya rarrabe ayoyi, hanyar mafarnata a fili take, in ka ga mutum ya bi to shi ya zaɓan wa kansa baka. Hanya ta shiriya a fili take, in ka ga mutum ya bi gam da ƙasar ɗin Ubangiji da kuma wa Allah godiya, ya kuma yi amfani da tunani da hankalinsa. Inna hadaina fi sabila mimma shakiran wa imma kafura. Shine ma'anar hadaina kun najdayn, wato mun shirya da shi hanyoyi guda biyu. Abin da ake nufi da shi kuwa a nan gurin, wato mun bayyana masa hanyoyin guda biyu, ga yadda hanyar kasa take, ga yadda hanyar shiriya take, ya rage kuma zaɓi gare shi, kuma sha'a fal yu'min wa man sha'a fal yakfur.
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة.
Falaqata hamal aqaba, latin nan sun yi saɓani, wadan suka ce ma'ana halla, ma'ana halakta hamal aqaba, ina ma a ce ya kusa ma al'amurra masu wahala. Al-iktiham a larabci Shi ne shiga cikin abu ba tare da tunanin ya zai biyo baya ba. Karan arabu da kake al-iktiham kenan. Idan aka ce fulanun iktahama fi makani kaza, ma'ana ya kutsa cikin abu ba tare da ya tsaya wani dogon tunani ba. Lafazin al-aqaba abu wanda yake akwai wahala a cikin sa, bayan aikin da'a ne ko wanda ba na da'a ba, ana kiransa al-aqaba. To amma a nan gurin lafazin al-aqaba yana nufin ayyuka na da'a wanda galibi suke da nauyi akan zuciya, sai fa in zuciya ta bunƙasa da imani, ta cika da tsoron Allah da takawa, to komai nauyin abu sai ka samu baya musu da wani. An gane ko? Kamar da Ubangiji ta Allah ya yi maganar abin nan sallah wa sa'in musabari wa salatu wa innaha lakabiratun, ya ce illa ala khashiina. Tana da nauyi ƙwarai da gaske, sai da masu jin tsoron Allah ba su jin nauyin sallah, amma waɗanda ba su jin tsoron Allah ba gani suke tana da nauyi matuƙa da gaske. Falaka ta amal Aqaba, dan adam bai yadda ya kutsa ma cikin al'amura masu wahala ba, waɗanda yake ganin a ciki akwai kashe kuɗi, wanda yake ganin a ciki akwai wahala, duk da cewa ga yardan Allah a ciki, amma sai kalli ɓangaren wahalar da ke ciki sai kauce musu. Allah ce wa ma adraka mal Aqaba, me ya sanar da kai abin da ke kira al'amura masu wahala ko al'amura wanda yin su aiki ne ko mutum ya yi yaki da zuciyarsa. To ga sunan za a lissafa su. Fakku raqaba, daga cikin su akwai yantar da bawa. Al-fakku wato shine yantarwa ko kunta bawa, raqaba wuyayi, haka suke fassarawa da Hausa. Lafazin raqaba a larabci na nufin wuya, amma akan ambaci wuya ana nufin ɗan adam gaba ɗayansa. To wannan kuma yana ɗaukar ma'ana biyu, yana ɗaukar ma'anar yantar da bawa ɗin kenan, sannan yana ɗaukar ma'anar fanso mutumin da yake fursunan yaki. Ina fata an fahimta. Don kaga a cikin bawa akwai musulmi, a cikin bawa musamman bawa musulmi shine ake maganar da kuma ɗaukar yantar da shi. An gane ko? Sannan kuma fursunan yaki ta iya yiwa akwai musulmi, a idan ma aka ce kafin fanso fursunan yaki kan ai dole ya zama musulmi uwanka ne. An gane ko? To bambancin da ke tsakanin su kowanne zai akwai lada. Yantar da bawa yana da lada. Fanso fursunan yaki a ce kun yaki tsakanin ku da kafirai sai suka kama waɗansu ribatattun yaki, suka ce ba za su sake su ba sai an ba da kuɗi. To a ba da kuɗi wajen fanso su shi ma aiki ne na lada. To kasuwa tunda za a fanso fursunan yaki ai sai da abokan gaba suka sanya muku. To kaga zai iya wa kuɗin suna da yawa. To in kuɗi na da yawa sai mutum ya yaki da zuciyarsa zai iya sake kuɗin ya bayar. Ina fatan kun fahimta. To ka dina cikin aka ba kenan. Sannan kuma yantar da bawa shi ma haka akwai wahala a cikinsa. Kuma shi yantar da bawa ɓangare ɓangare ne, shi bawa kala kala ne. Na farko akwai bawa wanda yake tsantsar bawa wanda suke cewa al'abdul kullu, tsantsar bawa wanda babu wani ɓangare na yanci ta tare da shi. An gane ko? Akwai bawa wanda yake muba'ab. Al-muba'ab shine babu hurrun wa babu abd. Kamar a ce bawa ne mallakar mutum biyu, mun haɗa kuɗi mun saya, ko mun ci ta fuskar gado ya faɗa cikin rabon mallakar mu nemo biyu, sai ni na ce na yanta ɓangare na, sai abokin tarayya ta cikin bawan shi kuma yake shi bai yanta nasa ɓangaren ba. To kaga wannan bawa yana da yanci, yana da rabin yanci, yana da rabin kuma ne na bauta. A yau idan muna Litinin, shi tsari yana cin moriyar ɓangaren da na yanta na shi. A gobe idan an shiga Talata kuma shi bawa ne wanda yake mallakar ɗaya ɓangaren zai masa aiki kenan, jibi kuma ɓangare na yana da yanci, ya zama bawa almuba'ab kenan. Ina ba ta fahimta. Akwai kuma almukatab wanda ubangidansa ya rubuta masa fansa, ya ce ka kawo kuɗi ka za ka fanci kanka, ya fara biya bai riga ya ƙare ba. To kaga wannan mukatab ko kuma ma bai riga ya fara kawo ko kobo ba, yanzu da ya cika kuɗin da aka ce ya kawo ya riga ya samu yanci. An gane ko? Akwai bawa wanda yake almudabbar. Almudabbar cikin bayi shi ne wanda ubangidansa yake da shi in na mutu ka samu yanci, amma yanzu tunda yana da rai kai bawa ne, daga ranar da na mutu baka cikin kayan gado, kai ɗa ne. To kaga wannan yana nan yana jiran mutuwar ubangidansa, zai so ya dogon kwana, zai so ya dogon kwana ba. To kaga a nan gurin wanne ne zai iya yiwa in da shi? Na farko da na biyu duk za ka iya yantar da shi. Har ma na uku, al'abdul kullu gangan bawa za ka iya sayen shi ka yantar da shi. Bawa wanda yake ba a ɓangaren sa rabin sa bawa rabin sa da, za ka iya sayan ɗaya ɓangaren a yi maka ciniki rabin bawa kenan, sai ka ba da kuɗin daga nan ya sami yanci cikakke tun da dama yana da rabin yanci. Ina fata an fahimta. Al-mukatab za ka iya biyan sa kuɗin abin da ubangidansa ya rubuta masa cewa dan ya sami yanci. To amma al-mudabbar ne shi yana nan yana jiran ubangidansa ya mutu.
Kafin shi ya samu aiki. To duka kowanne dai akwai wato ainihin lada a ciki. Fakku raqaba ɗaya daga cikin ayyuka masu wahala din kenan. Aw it'amun fi yawmin zi masghaba, ko ciyar da abinci a yinin da yake akwai yunwa a cikin sa, ita ce masghaba. An gane ku? Daga astaghban wato mai jin yunwa kenan, kamar kace jau'an ko astaghi mai yunwaci, masghaba ita yunwa karan kanta. Wannan abincin da zaka ciyar a yinin da ake cikin yunwa, gawa zaka ciyar? Yatiman za makaraba, ga maraya wanda yake ma'abucin kusanci, aw miskinan za mataraba, ko ga talaka ma'abucin wahala. Sukan ce da talaka za mataraba ko zu mataraba, ita mataraba din kasa kenan, daga at-turab ne. Mataraba da at-turab din ma'anar su da yana nufin kasa. Abinda suke nufi mutumin da saboda talauci laysa hunaka hijabun bainahu wa bain at-turab, bal yaftarishi at-turab wa yazidu alaiha. Saboda talauci shimfiɗar da za ta zame masa hijabi tsakaninsa da kasa ma babu, akan kasa yake kwanciya. Ya ga zama za mataraba ke, ma abucin kasa ke, ba ya da shimfiɗa a gidansa, a kasa yake kwanciya. Ya ga talauci ya yi talauci. Yatiman za mataraba aw miskinan za mataraba. To a nan gurin an lissafa ayyuka guda nawa kenan? Ayyuka guda biyu ne, a ko mu ce uku. A ayyuka uku ne. Ayyuka uku ne. Na farko fakku raqaba. An gane ko? Ayyuka biyu ne ma. Na biyu al-it'am. Kawai wurin ciyarwar ne sai zanto in ma dai yatiman za mu karɓa aw miskinan, ayyuka biyu ne, ciyarwa da kuma yantar da bawa. Ababai ne waɗanda suke masu lada, waɗanda suke mutum ya yi aiki da zuciyarsa sannan zai iya yi. To waɗannan ayyuka, dan mutum ya yantar da bawa, dan mutum ya ciyar da mahimmanci, dan mutum ya taimaki talaka kuɗin da zai kashe ko a waɗansu larurar da na rayuwa, shi ke nan sa ba su lada. Sun makana min allazina amanu. Sannan sai shi wanda ya wannan aiki ya kasance cikin wanda suka yi imani. An gane ko? Dan sharaɗin karɓar aiki shi ne imani. In ba haka ba, kafirai da suka yi taimako na bargo kunturu ko ƙwayoyin magani ko allura inda ake kwalara, ko garin fulawa dan alkama inda ake yunwa da wahala, ba shi ne yan aljanna ba ne. Amma tun da babu imani da tare da su, kaga Allah ba zai ba su sakamako ba, ba zai ba su sakamakon lahira ba. Thumma kana min allazina amanu, sannan ya kasance wanda ya aikin yana cikin wanda suka yi imani, wa tawasau bis sabri, suka rinka wasiki da yin haƙuri tsakanin su da juna, wa tawasau bil marhama, kuma suka rinka wasiki da tausayi. Ana so mummune su rinka yawa junan su fada da gargaɗi da jan kunne dangane da haƙuri, su rinka yawa junan su wa'azi da nasiha da faɗakarwa bisa ga jin tausayin juna. Wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhama. Sai Allah ya ulaika ashabul maimana, masu irin wannan su ne ashabul maimana, waɗanda za a ba ta kadda a hannun dama a ranar tashin kiyama. Allah ta musu. Allah.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
والذين كفروا بآياتنا، وأن suka kafirce ma ayoyinmu in ji Allah subhanahu wa ta'ala, hum ashabul mas'ama, waɗannan su ne ma'abuta baiwa littafi a hannun hagu. Alaihim narun mu'tada, akan su akwai wuta wadda take mu'tadatun a bar kullewa yayin da suke cikin ta. Wato suna ciki za a sa su, sannan kuma sai a rufe dukkanin kofofinta. Kafin idan kofofin na buɗe, ila zafin wutar zai fita waje, hayaki zai fita waje, sai ya zanto in an yi haka akwai sauƙaƙawa cikin azaba. Amma idan tana da ƙarfi sai da ba wata ƙofa da zafi zai fita ko hayaki, to kaga cikakkiyar azabar. Allah ya tsare.